أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 26 ga watan 4, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 14 ko? 14 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma na watan Ramadana, muna nan dai a cikin suratu Ali Imrana, aya ta 116, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana, innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wanda suka kafirta da Allah, suka kafirta da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, suka kafirta da Alqur'ani da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, waɗannan mutane idan an tada kiyama, lan tuguniya anhum amwaluhum, dukiyarsu ba za su kare musu komi ba, wala auladuhum, haka nan ƴaƴansu ba za su kare musu min Allah, ay min azabillahi shay'an, ba za su kare musu komi daga azabar Allah ba. Da dukiya da ƴaƴa ranar kiyama ba su kare wa masu su daga azabar Allah. Ula'ika, lalle waɗancan da suka kafirta ɗin nan, ashabun nari, su ne ƴaƴan wuta, hum fiha khaliduna, kuma suna madawwama a cikin wannan azaba. Allah Ubangiji ya kare mu. Sai ya ce,
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم، أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت، وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
To Allah ya kwadaitar game da ciyarwa da infaqi a nan baya. Ya yi magana kan waɗanda suka ciyar da dukiyoyinsu domin Allah kuma ibtiga ridwanillahi, don neman yardan Allah. Ya yi maganan waɗanda suka ba da dukiyansu ri'a'an nasu, don mutane kawai su gani. To Allah ya ce, masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayatid dunya. Waɗannan da suka kafirta, wanda Allah ya ce lan tuguniya anhum wala auladuhum min Allah shay'a, misalin abun da suke ciyarwa na infaqi fi hadhihi alhayatid dunya, a cikin rayuwar duniya, ko da sun ciyar, tunda sun kafirta da Allah, sun kafirta da manzon Allah, sun kafirta da Alqur'ani, to ko da sun ciyar, kamasali rihin, kamar misalin iska ne, fiha sirrun, a cikinta akwai jaura, wato irin wutan nan da take kona amfani, asabar harsa qaumin zalamu, ta samu gonan waɗannan mutane da suka zalunci kansu, wato zalamu anfusahum, da ta same su, fa ahlakatu, sai ta ƙone wannan gona, gonan bata yi amfani ba kuma ta amfane su da komi ba. Allah ya ce wa ma zalamahumullahu, irin wannan abun da Allah ya musu, Allah bai zalunce su da komi ba, walakin sai dai anfusahum, kansu da kansu, yazlimuna, suke zalunta, inji Allah subhanahu wata'ala. Ashe infaqi yana amfani ne lokacin da mutum yake da imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da Alqur'ani. In kai infaqi, to shikenan magana ta kare, sai a mizaninka. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم.
Na'am.
قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Sai ya ce,
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu, kada ku riƙi bitanatan abokin sirri kud da kud, ya san sirrinka, ka san sirrinsa, kuma kana bashi sirrin musulmi ɗan uwanka, wanda kuma wanda ka riƙa bitanatan abokin sirri na kud da kud min dunikum, kuma bayan ku ɗan uwanku musulmi muminai. Wato ka samu kafiri wanda ka riƙe shi kana ba da abin nan, wato sirrin addinin musulunci zuwa gare shi, inji Allah subhanahu wataala ya ce in kun yi imani kar ku yi haka. Wanda wannan kar arna la ya'alunakum khabalan, ba sa takaita muku barna in sun samu daman da za su hauku. Kai waddu ma anittum, ku kullun kullun suna burin ma anittum, abin da za ku shiga wahala, ku shiga halin kakana kayi, inji Allah subhanahu wataala. Su wayannan kafirai tsakaninku da su, qad badatil baghdha'u min afwahihim, gaba da kiyayya ya bayyana daga bakunansu. Duk maganan da suke faɗa za ku ji maganan da ba sa son ku ne, ba sa ƙaunar alheri ya same ku. Kuma wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da suke koyewa a cikin zukatansu waɗanda suke son bala'i ya far muku ɗan uwa musulmi, akbar, ya fi abin da suka bayyana daga bakunansu, inji Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka babu ran da kafirai za su rage barna ga musulmi, babu ran da kafirai za su yi burin alheri ya samu musulmi. Qad bayyana lakumul ayati, Allah ya ce hakika mun bayyana muku ayoyi, hukunci hukunci da yanda za ya kamata ku bi, in kuntum, in kun kasance ta'qiluna, masu hankaltan abin da Allah ya ce muku. Don haka ba za ku riƙi wayannan kafirai biqanatan, wato abokan sirri ba. Sai ya ce,
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا.
Na'am.
وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Sai ya ce,
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ya ce ha antum, ku ɗinnan fa ga kunan, ula'i waɗannan mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, tuhibbunahum, kuna son kafirai, kuna hulɗa da su, kuna riƙon abokan kud da kud tsakaninku da su, wala yuhibbunakum, su kuma ba sa son ku. Babu ran da kafiri zai zo musulmi, ko da ya so so ne irin na baki, amma yana neman bala'i ya farma wannan musulmi ɗin. Wa tu'minuna bil kitabi, ku kuma gashi kuna imani bil kitabi, da kitabi nan da Allah ya aiko Annabi Muhammad, shine Alqur'ani, kullihi, gaba ɗayansa, ba ku imani da sashi ku gabar sashi ba. Wa idza laqukum, idan suka gamu da ku, qalu, sai su ce amanna, ai mu ma mun yi imani, ɗaya muke da ku. Wa idza khalau, idan suka keɓanta ba kwa kusa da su, su kaɗai, abdu alaikumul anamila, sai su ciza muku dan yatsu, cizawa irin na jin haushi. Allah ce minal ghaizi, saboda haushin ku da suke ji, suna neman bala'i ya far muku. Allah ce kul, Annabi sallallahu alaihi wasallama, matukan kun kare tsare tsakanin ku, kun biyan da Allah ya tsara muku tsakanin ku da su ɗin nan, ba za su same ku da fushin su ba, inji Allah. Shi Allah ce kul, ka gaya musu, mutu bi ghaizikum, ku mutu da fushin ku, wato Allah ba zai ba ku abin da kuke so ba. Inna Allah, lalle Allah alimun, masani ne bi zati sudur, ga abin da yake cikin kiraza. Allah ya san abin da kafirai suke nufi da ku a zuciyansu, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce,
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
Ya ce wada.
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Allah na faɗa wa musulmi muminai, Tsakaninsu da kafirai, kafirai babu ran da za su musu fatan alheri. In tamsaskum hasanatun, kafiran na fa su ne wanda in abu mai kyau ya same ku ko musulmi, tasu'uhum, sai ya bata musu rai, ba sa so. Wa in tusibkum sayyi'atun, idan mummunan abu ya same ku, talauci ko kuma shiga halin kaka na kayi, ko na sai yanda za ku yi, wayannan kafirai yafrahu biha, sai su farin ciki da abun da ya same ku na bala'i. Allah ya ce wa in tasbiru, idan kun yi haƙuri ya ku musulmi, wa tattaku, kuka kare dokokin Allah da ya ɗora muku, to wayannan kafirai la yadurrukum, ba za su iya cutar da kaiduhum shay'an, wato takidun su da fushin su da tanadi da suke muku na mugunta, la yadurrukum shay'an, ba zai cutar da ku da komi ba, inji Allah subhanahu wata'ala. Inna Allah, lalle Allah, bima ya'maluna, duk abin da suke aikatawa su kafirai na mugun nufi gare ku ko musulmi, muhitun, Allah yana kewaye da shi, ko sun yi Allah ba zai tada abun ba, ba zai bari abun ya tashi ba. Sai ya ce,
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Na'am.
والله سميع عليم.
Ayoyi sun nuna hulɗan da za ku yi, dangantaka da za ku yi tsakaninku da kafirai, za ku yi shi bisa kaffa kaffa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ku ba su aminci, kar ku ba su yardanku, za su yaudare ku kuma suna muku fatan mummunan abu ya same ku. Yanzu sura ta mai da mu wajen yaƙi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa idh zarfun lima ba min zamani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka tuna lokacin da gadauta, kai sammako, kai jijjifi da sassafe, min ahalika, kabar iyalanka, min innan na barin iyalai, kai sammako da sassafe ka fita kabar iyalanka, tubawwi'ul mu'minina, kaje kana ajiye musulmi mu'minai, kana shirya su maqa'ida, a mazauni, lil qitali, domin gaddamar da yaƙi. Kana ce ku wayannan ku zauna ta nan gefen, wayannan ku zauna ta nan gefen, wayannan ku zauna ta nan gefen. Annabi Muhammadu, ka tuna lokacin da kai sammako kana yi wa mu'mine irin wannan shiri. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji ne ga abubuwan da kake faɗa wa mu'minai na ba su umarni su yi kaza, su yi kaza a wajen shirya yaƙi. Alimun, masani da halayen da kuke ciki ya Rasulallahi. Sai ya ce,
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Idh hamma ta'ifatan minkum, a lokacin da wasu yankin jama'a guda biyu daga cikinku, wato suka yi niyya an tafshala, su tsorita, su watse, su gudu, su bar wannan fagen daga ya Rasulallahi. Wallahu, Allah, waliyuhuma, Allah shine mai jibanta al'amarin su. Ana ce Khazraj da Ausu, wato su ne suka yi wannan a lokacin kabilun da aka haɗu za a je a yi yaƙi. To wallahu waliyuhuma, Allah shine mai jibanta al'amarin su, Allah shine ya taimake su, ya karɓi tuban su, sannan ya dawo da su fagen dagan nan. Wa alallahi, bisa ga Allah kaɗai ake so, fal yatawakkalul mu'minuna, mu'mine su ci gaba da dogaro ya Allah. Sai ya ce,
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة.
Sai ya ce mana,
فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Walaƙad, kuma lalle haƙiƙa ya Rasulallahi, nasarakumullahu, Allah ya taimake ku, bi Badarin, a yaƙin Badar, ai bi qitali Badarin, a yaƙin da aka yi a filin Badar, wa antum, alhali ku a lokacin, adillatun qaliluna, ku ƴan kaɗan, kafirai sun ninninka ku. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku sojojin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, la'allakum tashkurun, don ku gode wa ni'imar da Allah ya muku. Kuna ƴan kaɗan, kafirai sun ninninka ku, amma Allah ya taimake ku a yaƙin Badar, kuka ci wannan yaƙi, kuka kakkashe na kashewa, kuka ɗaure na ɗaurewa, fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, kuka kakkashe wasu, kuka ɗaɗɗaure wasu, kuka samu bayi da ganima. Sai ya ce,
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم، ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة، ب3000 من الملائكة منزلين.
Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ce, idh, ka tuna ya Rasulullahi, taqulu, lokacin da kake faɗa, lil mu'minina, ga mu'mine sojojinka a wajen yaƙi, yaya za ku gudu kuna barin fagen daga ku tsorita?
Alan yakfiyakum, shin bai ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum, Ubangijinku ya ƙaro muku, bi salasati alafin, da 3000, minal mala'ikati, na mala'iku, munzalina, wanda za a saukar da su, wanda Allah zai sauko muku da su daga sama su zo su taimake ku yaƙi, mala'ika 3000, wannan bai ishe ku ba, to yaya za ku gudu ku tsore ku bar fagen daga? Allah ya ce bala.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة، ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah ya ce bala, na'am, babu shakka in kun tsare dokokin Allah ya ishe ku Ubangijinku ya ƙaro muku da mala'iku 3000. Ya ce in tasbiru, idan kuka yi haƙuri kuka kafe a wajen fagen daga ba ku mutu ba ku gudu ba, wa tattaku, kuka tsare dokokin Allah, wa ya'tukum, mala'ikun za su zo muku, min faurihim, a jerancen su, wato da gaggawa. Haza, wannan zuwan mala'iku, yumdidukum rabbukum, Ubangijinku ne ke ƙaro muku, bi 5000, da mala'iku 5000, minal mala'ikati, na mala'iku, musawwimina, wanda suke gunayen yaƙi, wanda in sun kai sara ba sa kuskure. Su ne musawwimina, wato bi fatahil wawi, ay quri'a bi nasbiha musawwimina, waɗanda aka koya musu yaƙi, wanda koyawan Allah ne. In musawwimina ismul fa'ili, musawwimina ismul maf'ul, wato su ne wanda aka koya musu yaƙi, gunayen yaƙi, irin su Allah zai aiko muku. Wato maluma sun rabu biyu, an ce mala'iku 3000, kenan yanzu 2000 aka ƙaro aka haɗa da 3000 ya zama 5000, ko a 3000 suna zaman 3000 su, wayannan kuma 5000 daban ne Allah ya sake kawo su. Sai Allah ya ce wa ma ja'alahu
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Na'am.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya labarin zuwan mala'iku 3000 ba, wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya labarin zuwan mala'iku 5000 ba, illa bushra lakum, sai don a faranta muku rai, a muku albishir. Ku da kuke neman za ku ji tsoro, sai aka ce ga mala'iku 3000, ga mala'iku 5000, za su taya ku yaƙi, kuma gwanayen yaƙi mala'ikun. Allah ya ce ya kawo muku wannan don ya muku albishir, wa li tadma'inna qulubukum bihi, don zukatanku su natsu da irin wannan labari, inji Allah subhanahu wata'ala. Amma da mala'iku 3000 da mala'iku 5000, ga ku sojojin annabi, ko kun haɗu an samu nasara, ku tabbatar dai abin da ake so, wa man nasaru, babu inda taimako yake zuwa illa min indillahi, sai daga wurin Allah. Allah shine mai ba da taimako, ko da da wannan mala'ikun kun haɗu, Allah shine mai ba da nasara, inji Allah Al-Azizi, wanda yake mabuwayi, wanda shi kaɗai ma zai iya yaƙi ko ba kowa, wa kafa Allahul mu'minina al-qitala, inji Allah subhanahu wataala. Al-Hakimu, guni ga tsara yanda yake so ya tsara. Sai ya ce
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Allah ya muku wannan albishir, ya kawo muku wannan mala'iku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru, don Allah ya yanke gefen waɗanda suka kafirta, a kakkashe su, a ɗaure na ɗaurewa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, au ko kuwa yakbitahum, ya kaskantar da su, ku koma azilla, kaskantattu, ga maza a ɗaure, ga wasu a kashe, sun yi saranda, sun kaskanta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan haka ta auku, fayanqalibu, sai su juya, kha'ibina, suna taɓaɓɓu masu asara, ba su samu rinjaye a wajen yaƙi ba. Sai ya ce
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Allah ya ce ya Rasulallahi, laisa laka min al'amri shay'un, babu wani al'amari da ya kasance a gare ka na al'amarin wayannan kafirai da suke yaƙanka, da suke yaƙan sojojinka, da suke yaƙan musulunci don a kashe ka, a kashe sahabanka, a kashe musulunci ya ƙare. To ba wani al'amari da ya kasance tare da kai. Aw ya tuba alaihim, ko dai Allah ya karɓi tubansu, Aw yu'adhibahum, ko Allah ya azabtar da su. Wannan hukunci baya hannunka, yana wajen Allah. Domin su ne Allah yake ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Duk da yaƙanku da suke, suna yaƙan sahabanka, suna yaƙan musulunci, idan suka tuba suka daina yaƙin ku, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, to shikenan fa ikhwanukum fid din. Maganar yaƙi tsakanin ku ya ƙare. Sun zama ƴan uwanku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce al'amarin su na wani abu baya hannunka, kai ba za ka yanka musu cewa ɗan wuta ne ko ɗan waye ba, a'a, aw ya tuba alaihim, ko dai Allah ya karɓi tuban su, aw yu'adhibahum, ko Allah ya azabtar da su, fa innahum, lalle su, zalimuna, sun zalunci kansu da kansu, inji Allah. Sai ya ce
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Ya ce
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Walillahi ma fi samawati
والله غفور رحيم.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai, walillahi, ya sa musu lamun mulki, khalqan wa mulkan wa abidan, halittarsa ne, mallakansa ne, bayinsa ne, wannan babu mai jayayya. Don haka yaghfiru liman yasha'u, Allah yana gafarta wanda ya ga dama, an yaghfira lahu, ya gafarta masa, wa yu'adhibu man yasha'u, an yu'adhibahu, Allah yana azabtar da wanda ya ga daman ya azabtar da shi. Kai wannan al'amari ba naka ba ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wallahu, Allah, gafurun, mai gafara ne, liman taba, ga wanda ya tuba, rahimun, mai jin kai, liman taba, ga wanda ya tuba. Ɗan uwa musulmi, sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
Ya ce mana
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. An bar maganan yaƙi, an yi itirabin wata kalma ko daban ta wa'azi wanda ta shafi ƴaƴan kasuwa. Yace la ta'kulur riba, kar ku ci riba. Riba shine tabun karuwa a cikin kuɗinka ta hanyar haramun, haramun din kowace iri. Riba shine samun karuwa a cikin dukiyanka ta hanyar zalunci, ta hanyar zalunci dukiyanka ƙara ta, to shi ake kira riba. Fassare fassare duk yana biyo bayan wannan. Ita wannan riba da aka hana ku ci, a ba'afan ninki ne, mudha'afatan abun ninkawa in kiyama ta yi, ai mudha'afatan azaba ake nufi, aban ninkawa azaba ne ninki ba ninki. Don haka wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, kar ku ci riban nan, la'allakum tuflihun, don ku futa ninkin azaban nan, don ku samu babban rabo, shine aljanna in kiyama ta yi. Sai ya ce
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Wattaqun nara, ya ku ɗan kasuwa, kar ku ci riba, ku ji tsoron wutan nan, allati, wacce uiddat, aka tanada ta, lil kafiri, daga kafirai. Kafirai kawai aka tanada wuta, musulmi baya shiga wuta, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Wa ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Allah biyayya, dokan da Allah ya sa muku ku bi ta. War rasula, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya zo muku da doka daga Allah, ku karɓa kuma ku yadda, shine kun bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan kun kasance akan haka, la'allakum turhamuna, tabbas za a jinƙayin ku, za a rahamshe ku, za ku samu aljanna in kiyama ta yi. Sai ya ce
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Ku kiyayi abin da Allah ya hana kun nan, bayan kun hannu, wasari'u, sai ku yi sauri, ku yi gaggawa, ila magfiratin, ai ila talabi magfiratin, zuwa neman gafara, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Wa jannatin, ai ila talabi jannatin, zuwa neman aljanna, min rabbikum, daga Ubangijinku. Ita wannan aljanna, ardu has samawati wal ardu, fa'inta daidai yake da fa'in sammai da ƙasa. Wato kamar yadda sammai da ƙasa suke, haka aljanna take. A nan an cire mata kafin tashbihi. Akwai inda aka ce wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ardi uiddat lil ladina amanu billahi wa rusuli. In ka je can ko Hadidi ko wata sura. Yan uwa musulmi, don haka ashe wa jannatin arduha samawati wal ardu, fa'in ta sammai da ƙasa ne. Abin da yasa aka ce fa'in ta sammai da ƙasa, ba wani gu ne za a kai aljanna din ba, a nan duniya za a yi.
Amma abun da za a muku, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati, za a canza wannan ƙasa da sama ba wanda kuka sani ba, za a canza su sababbi, inji Allah. Daga nan wa asharaqatil ardu nuri rabbiha wa wudi alkitab, wannan ƙasa sai ta ɗauki haske da hasken ubangijinta, sai a ajiye su kelin Allah, Allah ya zo yayi awu. Ashe kenan a nan bayan duniya za a yi a ba da sakamako, a ba ɗan aljanna ɗan aljanna, gidajen aljanna kun fa yakunu, wutan lahira ita ma kun fa yakunu. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqina, an tanada ta ne ga masu tsoron Allah. To ga masu tsoron Allah zai faɗe su.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Na'am. Ya ce mana Allah ya ce wannan aljanna fa duk faɗinta duk ni'imanta uiddat lil muttaqina allazina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i, an tanada ta ne ga masu tsoron Allah nan waɗanda suke ciyar da dukiyansu fi sarra'i, a cikin wadata, ciniki na zuwa suna ciyarwa, wad dharra'i, da lokacin tsanani ciniki ya kame, irin halin da ake ciki yanzu kenan, nan ma ba su fasa ciyarwa ba, inji Allah. Kuma wal kaziminal ghaiza, su suna haɗe fushi, idan ka fusata su za su maka dariya, ko da na yaƙe ne za su nuna kaman baka fusata su ba, za su nuna kaman baka ɓata musu rai ba, su ne masu haɗiye fushi. Kai wal afina anin nasi, su ne masu yafe wa mutane laifinsu, idan an musu laifi sai su yafe. Wallahu Allah yuhibbul muhsinina, Allah yana son irin waɗannan mutane. Ashe wannan ba kankanin muƙami ne ba har Allah ya ce yana son ka. Wanda dai Allah ya ce yana son sa, malam, ko ba a yi bayani ba an san abin da yake gabansa. Yan uwa musulmi, yo ko shugaban ƙasa dai ya kira ka ya ce an ace yana son ka, to ai kaga ba za ka yi talauci ba ko? To Allah ne ya ware waɗannan mutane ya ce babu shakka yana son su. Mala ƙaramin matsayi ne. Ashe wannan al'amari za a same shi wajen Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Sai ya ce Allah ne ya ci gaba da fassarar waɗannan mutane nasa muttaqina. Yace walladina shine wawul badali ne kawai. Su ne kuma har yanzu idza fa'alu fahishatan, idan sun aikata wata alfasha, wato suka saba wa Allah, au zalamu anfusan, ko suka zalunci kansu da kansu, ya kai suka yi shirka ko wani abu, kai zakarullah, sai su tuna Allah nan da nan, da sun tuna Allah fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubin su, ce Allah mun tuba ba za mu sake ba, ka yafe mana wannan zunubai namu ya Allah. Yo ai sun nemi inda abun yake. Ai dama wa man yaghfiru dhunuba, babu wani mai gafarta dukkan laifuka illa Allah, sai dai Allah. Allah ya ce wa lam yusirru, su wayannan mutanen ƙwarai ba sa dogewa su dage alama fa'alu akan abin da suka aikata na laifi, wa hum ya'lamuna, alhali suna sani, da sun san haka za su tuba su koma wa Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم
Na'am.
وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah ya ce Allah ya ce ula'ika, irin waɗancan almazkuruna waɗanda Allah ya ambata tun daga sama zuwa nan, jaza'uhum, sakamakon su in kiyama ta tsaya, maghfiratun, suna da gafara. Ma'anan gafara, an tada kai, da aka tada kai sai aka ce baka da laifi ko da ƙwayan zarra, zo ka tafi aljanna. Malam, Allah ya gafarta laifin gaba ɗaya. To suna da irin wannan gafara min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa jannatun, suna da gidaddajin aljanna wani iri, Allah ya ce tajri min tahti hal anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, kuma suna madawwama a cikin gidajen aljanna irin wa'annan. Kai Allah ya ce wa ni'ima, kai madalla da ajaru, ladan al'amilina, ma'aikata.
In kaga ka samu aljanna, aiki ne. In kaga mutum ya shiga wuta, aiki ne. Yau kar ka azamar da kai a ce ai aikinka ba zai kai ka ba, ai aikinka ba shi zai kai ka aljanna ba, to kuma shi zai kai ka wuta kenan. Gidaje guda biyun nan duka gidajen aiki ne. Wanda kaga an kasa shi a aljanna, Allah yakan ce tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'maluna. Duk santin da kuke na aljanna nan an gadar muku ita ne saboda abin da kuka kasance kuke aikatawa. ‘Yan wuta su ma a ce hal yujzauna illa bima kuntum ta'maluna, ba abin da ake sakanka muku da shi sai abin da kuka kasance kuke aikatawa. Malam, gidaje biyu nan duk gidajen aiki ne, inji Allah. Don haka Allah ya ce wa ‘yan aljannan nan wa ni'ima, madalla da ajaru, ladan al'amilina, ma'aikata sun yi aiki Allah ya biya. Sai ya ce,
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا.
Na'am.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce ya Rasulallahi, mun turo ka da saƙo sun ƙaryata ka. An ce ƙarya kake, ba a yarda da saƙonka ba, an saba masa, to kar ka damu don an ƙaryata ka. Qad khalat min qablikum sunanun, irin wannan hanyoyi na annabawa da suka wuce kafin kai ka zo kai da mutanenka Annabi Muhammadu, tini ya wuce, an daɗe ana aiko annabawa ana ƙaryata su. An daɗe ana aiko annabawa ana ƙaryata su, wannan abun ba farau ba ne akan ka ya Rasulullahi. Fasiru, ku yi tafiya mana, fil ardi, a bayan ƙasa, fanzuru, ku je ku duba, kaifa, yaya, kana, ya kasance, aqibatul mukaddibina, ƙarshen masu ƙaryata Allah, ƙarshen masu ƙaryata annabawa, ƙarshen masu ƙaryata littattafan annabawa. Ya ce,
ولا تهنوا ولا تحزنوا.
Hadha bayanun linnasi. Hadha bayanun linnasi.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Hadha bayanu, wannan bayani duk da aka gabatar maka ya Rasulullah, bayanun linnasi, bayani ne don mutane su fahimta, wa hudan, kuma shiriya ne, wa mau'izatun, kuma wa'azi ne, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wanda duk yaji irin wannan to zai ɗauki izina ya zo ya kama bin Allah kamar yadda Allah ya umurce shi. Sai ya ce,
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Wala tahinu, kada ku yi rauni ya ku sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An faɗa wajen yaƙi kuma wannan jumalun itirabi ake kiransu, aka gitta su a tsakani, Allah ya sa a mizani. Wala tahinu, kar ku yi rauni ya ku sojojin Annabi, kar ku yi kasala, wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin cikin duk abin da ya same ku a fagen daga. Wa antumul a'launa, ku ne madaukaka, in kuntum, in kun kasance, mu'minina, masu imani, Allah zai taimake ku. Sai ya ce,
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
Sai ya ce,
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء.
Sai ya ce,
والله لا يحب الظالمين.
Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, in yamsaskum qarhun, ya ku sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan miki ya shafe ku, qarhun shine rauni, ko a sare hannu, ko a ɓangare kuma, ko a ɓangare wani wuri, Allah sa a mizani. To in yamsaskum qarhun, idan irin wannan miki sun same ku, an sare jikinku kun yi zafi, faqad massal qauma qarhum mithlu, ai miki irin wanda ya same ku ya samu wayannan mutane kafirai, idan sun sare ku, ai ku ba so kun sare ku ya ku sojojin Annabi. Wa tilkal ayyamu, wayancan kwanaki na nasara, nudawiluha, muna caccanja su, muna juya su, bainan nasi, tsakanin mutane musulmi da tsakanin mutane kafirai. Yau mu ba ku nasara, jibi mu ba kafirai nasara su kore ku, indi Allah subhanahu wataala. To Allah kuwa yana tsara wannan ne wal ya'lam Allah, don Allah ya bayyanar da alladina amanu, waɗanda suka yi imani na kirki, wa yattakhidha minkum shuhada, don Allah ya samu masu shahada a cikin ku, inji Allah subhanahu wataala. Wallahu, Allah, la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai masu gudu wajen yaƙi ko masu yaƙan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce,
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Allah yana irin wannan wali yumahhisallahu alladhina amanu, don Allah ya ware waɗanda suka yi imani na gaskiya a tantance su, wa yamhaqal kafirina, Allah ya shafe kafirai, ya sa halakar da su a kakkashe su, inji Allah subhanahu wataala. Sai ya ce,
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Am ko kuwa ku sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hasibtum, kun yi tsammani, kun yi zato, an tadkhulul jannata, za ku je ku shiga aljanna kawai. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, walamma yubayyinu Allahu alladhina jahadu minkum, tukun Allah bai bayyana da masu jihadi na gaskiya daga cikin ku aka tantance su ba. Wa ya'lamu as-sabirina, kuma Allah ya bayyana da as-sabirina, masu haƙuri da juriya a wajen yaƙi ba. Haka kawai za a haɗa ku da mutane lalatattu da wani ƙwarai gaba ɗaya a ɗunguma ku ku shige ku shiga aljanna. Allah sai ya tantance ya ware irin waɗannan. Sai ya ce,
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Ya alamin lahu da ya alama sabirina, don Allah ya bayyana. Sai sani kan shi dama ya san dan wuta, ya san dan aljanna. Yanzu dai ya tantance kowa da kowa ya san wannan. Allah ya ce wala qad kuntum, lalle haƙiƙa kun kasance ku sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tamannawna al-mauta, kuna burin mutuwa, a tafi yaƙi mana, a tafi yaƙi mana, Annabi Muhammadu har yanzu ba a saukar da suran yaƙi ba, a je a yaƙi. Kun sha wannan buri min qabli an talqahu, kafin ku gamu da sababin mutuwa. To yau gashi Allah ya aiko a tafi yaƙi, manzon Allah ya kaɗa gangan yaƙi ya ce a fito a zo a tafi yaƙi yau. Faƙadar aitumuhu, haƙiƙa kun ga sababin mutuwa, domin tafiya wajen yaƙi ba a ce sai an dawo, sai dai a ce to mun tafi sai abin da Allah ya yi. Wa antum tanzuruna, alhali kuna kallo kiri-kiri gashi an kaɗa a zo a tafi yaƙi, yanzu abin da kuke nema ya samu wannan buri. Sai ya ce,
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Sai ya ce,
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Na'am.
وسيجزي الله الشاكرين.
Wa ma Muhammadun, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bai zama wani mala'ika ko wani sarki da yake mulkanku akan yanda yake so ba, illa rasulun, face manzo ne, jekadan Allah, dan aikan Allah. Kuma qad khalat min qablihi rusulu, kafin ya zo a aiko shi manzanni sun wuce, wato khalat wa matat wa madat, sun riga sun mutu sun wuce kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo. Afa in mata, yanzu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam idan ya mutu kuma biyansa, au kutila, ko ku aka kashe shi a cikin fagen daga, in qalabtum, ku sai ku juya, ala aqabikum, a bisa dugadugen ku na da, tunda Annabi da ba kuke bi, yanzu an kashe shi a wajen yaƙi, shikenan bari ku fasa addinin musulunci. Allah ke tambayan sojojin Annabi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda yake juyawa ya koma bayansa, ya koma addinin sa na da don mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ganin manzon Allah baya duniya ya mutu, to falan yadurra Allah shay'a, wannan ba zai cutar da Allah da komi ba. Wa sayajzillahu shakirina, da sannu in kiyama ta tsaya Allah zai saka kawa masu godewa Allah, masu yin yanda Allah yake so, Allah zai saka musu da gidajen aljanna in kiyama ta tsaya. Sai ya ce,
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Na.
ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Sai ya ce, Tsoron me za ku yi, ya ku sojojin Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Wa ma kana li nafsin, ai bai kasance ga wata rai, an ta muta, ta tsora mutuwa a ce ta mutu ba, Illa bi idnillahi, sai da izinin Allah, ai illa bi ilmillahi, sai da sanin Allah. Babu wanda zai mutu babu sanin Allah. To don me za ku yi sabunan kasalan zuwa yaƙi? Mutuwan nan a ce mutum yau ya mutu wajen yaƙi ne ko gumurzu aka yi, kitaban littafi ne mu'ajjala wanda aka rubuta ajalinsa. Kullum ana ce muku ila ajalin musamman, ila ajalin musamman. Ai duk wanda kaga ya mutu malam, ko a ina ne, ko a gumurzu ne, ko a miye, kitaban littafi ne mu'ajjala wanda aka rubuta ajalinsa, ajalin ne ya iso. Wa man yurid thawabad dunya, wanda duk yake nufin samun ladan duniya, shi don duniya kawai zai har kansa, nutihi minha, za mu bashi duniyar, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yurid thawabal akhirati, wanda kuma yake nufin lahira yake so, aljanna yake so, nutihi minha, shi ma za mu bashi aljanna na in kiyama ta tsaya. Wa sanajzi shakirina, da sannu in kiyama ta tsaya za mu sakan kama masu gode wa Allah, masu yin yanda Allah yake so. Sai ya ce,
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Sai ya ce,
والله يحب الصابرين.
Ya ku sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabansa kenan, wa ka'ayyin, ai da yawa, min nabiyin, annabi, kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da yawa annabi qatala, yayi yaki a fagen daga. Wa ka'ayyin, da yawa, min nabiyin qutila, annabin da aka kashe shi, in ka karanta da tsangayar mu kenan, wanda aka kashe shi a fagen daga aka kashe shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sanda aka kashe shi a fagen dagan nan, ma'ahu ribbiyuna, tare da shi akwai mabiya, kasirun, masu yawa, da aka kashe annabinsu a fagen dagan, fama wahanu, ba su yi rauni ba, lima asabahum, ga abin da ya same su na bakin ciki an kashe musu annabi, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah. Wa ma ba'ufu, ba su yi rauni ba kai, wa mastakanu, ba su ɗaga hannu sun yi saranda ba. Mastakanu shine ka ajiye makami ka ɗaga hannu ka zama mata, a ce kawo makaminka, shine saranda. To ba su yi saranda ba, malam, makamin suka ɗauka suka ci gaba bayan an kashe annabi. To ku sojojin annabi, kun ji annabawan farko abin da ya same su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu, Allah, yuhibbu, yana son, as-sabirina, masu haƙuri, masu jurewa a fagen daga, an kashe annabinsu ko ba a kashe ba. Na'am.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا.
Na'am.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا. وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ya ce bayan an kashe musu annabi, ai ba abin da ya kai shi bakin ciki. A ce an je fagen daga ana gumurzu, aka ce an kashe annabi. Kafirai sun kashe shi a cikin. Malam, ba abin da ya fi shi bakin ciki. Yan uwa musulmi. Kamar abinan shugaban wannan Idris Deby na Chad, shi ma an kashe shi ko? An ce yana faɗa da ƴan tawaye sun kashe shi. Sun kashe shi, an binne shi. A fagen daga ya mutu shi ma. To muna fata dai Allah ya gafarta mishi. Musulmi ne, Allah Ubangiji ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Don haka wa ma kana qaulahum, zancen waɗannan mutane mabiya annabin da aka kashe a fagen daga, bayan an kashe annabin, zancen su da suka faɗa bai kasance ba, illa an ƙalu, sai suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, rabbana ghfir lana dhunubana, Allah muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana, ka yafe muna ɓarnanmu da muka yi, fi amrina, a cikin al'amarinmu, wa thabbit aqdamana, bayan an kashe annabin nan namu ka kafa mana digadigen mu, inji su suke roƙon Allah subhanahu wataala, wansurna, kuma ka taimake mu, alal qaumi, akan jama'an nan, alkafirina, kafirai. Malam kaji bayan an kashe annabin su ga abin da suka faɗa. Sai ya ce,
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Sai ya ce,
والله يحب المحسنين.
Fa'atahumullahu, sai Allah ya ba su thawabar duniya, ladan duniya, suka kashe arnan, suka ci ganiman su, suka samu arzikin duniya. Kuma Allah ya ba su wa husna thawabil akhirah, mafi kyawun ladan lahira shine aljanna. Ita aljanna da an same ta babu sauran abun da ya rige.
Babu abin da kuma mutum yake nema gaba ɗaya kwata-kwata ta ƙare, ɗan uwa musulmi. Wallahu Allah yuhibbu, yana son almuslimin, irin waɗannan mutane masu yin aiki domin Allah. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'ul ladina kafaru, idan kuna bin waɗanda suka kafirta kuka biye musu a cikin harkokinsu, yaruddukum, za su riddar da ku, su juya ku ala aqabikum, a bisa digadigen ku, ku koma addinin kafirci. Idan kuka kai ga haka kuwa, fatan qalibu, za ku juya khasirina, kuna masu asara waɗanda ba su da aljanna. Sai ya ce,
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Bal Allah ya ce a'a, kar ku bi kafirin nan su riddar da ku. Allahu Allah maulakum, shine majibincin al'amarin ku, shine mai kula da ku, shine mai taimakon ku. Wa huwa, shine kuma khairun nasi, na fiyayyen masu taimako Allah. Allah ka ƙara taimaka mana. Sai ya ce,
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Ya ce mana, Ya ce, Allah ya ce, ya Rasulallahi, sanulki, da sannu mu Allah za mu jefa arru'uba, tsoro, fi qulubil ladina kafaru, a cikin zukatan waɗanda suka kafurta. Me yasa za su tabbata da wannan tsoro? Ma asharaku billahi, saboda shirka da suka yi wa Allah. Shi mushriki kullum a tsorace yake, ɗan uwa musulmi. Suna shirka ga Allah malami nazil bihi sultanan, abinda Allah bai saukar da hujja a haɗa shi da shi ba. Kai wayannan mutane, wa ma'awahumun naru, makomansu shine wuta in kiyama ta yi. Wa bi'isa masawaz zalimina, tir da mazaunin azzalume a kiyama ita ce wuta. Allah Ubangiji ya kare mu. Sai ya ce,
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
Ya ce, Ya ce mana,
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
Sai mana,
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ya ce, wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu, lallai haƙiƙa Allah ya gaskata muku wa'adahu, alƙawarinsa da ya muku. A yaushe? Idh tahussunahum, idh taqtulunahum, a lokacin da kuke kakkashe su, bi iznihi, ai bi nasrihi, da taimakon Allah. Hatta idza fashiltum, har lokacin da kuka watse, kuka yi wata naza'atun, kuka yi jayayya, kuka tsorita, kuka yi jayayya fil amri, a cikin al'amarin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa ku. Idhi gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali. Wannan wurare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku da wane da wane, wane komandan ku ku tsaya a nan, wane da wane, wane jagoran ku ku tsaya a nan. Kuka saba wannan abun, inji Allah, bayan kun fara kakkashe su, kuna ɗaure su, kuka ajiye makamai. Wasu suka ce mu je mu ɗebi ganima, wasu suka ce a'a, Annabi ya kafa mu a nan, kar mu ajiye makamai, mu yi ta yaƙi kawai. Wasu suka ce a mu je, wasu suka ajiye makamai suka je suna ɗiban ganima, in ji Allah. Kuka samu saɓani a wannan jayayya, shine iz tahsunahum bi iznihi hatta idza fashiltum, har lokacin da kuka watse, kuka tsorita, wata naza'atun, kuka yi jayayya fil amri, a cikin al'amarin da Annabi ya kafa ku, wa asaitum, kuka saba umurnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya gwada muku abin da kuke so, shine kakkashe kafirai da samun ganima. Ashe kenan tunda kuka ce a dakatar da yaƙi, a ɗebi yaƙi, a ɗebi ganima, minkun, daga cikin ku, man yuridu duniya, akwai wanda nufin duniya suka zo. Wa minkun, daga cikin ku kuma yuridu al-akhirah, akwai wanda suka ce kara ajiye makamai mu ta yaƙi. Allah ya ce su kuma lahira suka zo nema.
Summa sannan sarafakum anhum, sai Allah ya juyar da ku, aka kore ku, arna suka kore ku, suka ga ƙeyan ku kuna gudu, liyabtaliyakum, don Allah ya jarrabe ku, kuka gudu arna na kallo. Allah ya ce wala qad afa ankum, wannan laifi da kuka yi Allah ya yafe muku. Domin su sahabban annabi da annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan su Allah ya musu wani irin ɗaukaka wanda manzon Allah da ya faɗa wani kuskure yanzu aya za ta zo a ce an yafe masa. Afallahu anka lima azinta lahu, haka Allah yake musu. To haka sahabban annabi ma idan sun saba a irin wannan na yaƙi, to yanzu aya za ta zo a yafe musu, domin lokacin sun mara wa annabi, wa nasaruhu wa azzaruhu wa azzaruhu wa nasaruhu, su suka karfafe shi. Annabi na tsake suna kewaye da shi, ba wanda zai taba annabi, sannan suke taimakon annabi duk yaƙin da za a yi. To idan Allah ya waɗe su daga nan ya kore su, annabi Muhammadu shi kaɗai ne, kuma kun ga abin ba zai daɗi ba. Don haka ashe kenan su ma sahabbai sai kaga aya ta zo, Allah ya ce wala qad afa ankum, haqiqa Allah ya yafe muku, amma kar ku sake. A dawo fagen daga yanzu a taimaki annabi, a zo a ci gozawa da arna. Wallahu Allah zu fadalin, Allah shine ma'abucin zuwa falala da taimako alal mu'minina akan mu'minai. Sai ya ce
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Na'am. Yace mana
والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce izi ka tunatar da su ya Rasulullahi lokacin da tus'iduna ku sahaban annabi mayaƙan annabi kuka famfara da gudu kuna hawan tudu, wala talwuna ba kwa juyowa ala ahadin akan ɗaya daga cikin sahaban da ba su gudu ba, kuka famfara ku ba su ɗiban gani ba kuka gudu. War rasulu wawu wawul hali, ar rasulu mubtada'un marfu'un bid dammati yad'u fi'lu mudari'un marfu'un wato da wawi. Don haka ashe kenan wal jumlatu fi mahallin nasabi halun, war rasulu yad'ukum, alhali manzon Allah yana kiran ku kuna gudu, fi ukhrakum a cikin ɗan uwanku sahabban da ba su gudu tare da annabi ba, fa asabakum gamman, bakin ciki ya same ku na kwacewan yaƙi aka rusa ku, bi gammin da bakin ciki kuka rasa ganiman ma da kuke tsammanin ku kamu. Likai la tazanu, don kar ku yi bakin ciki alama fata kun akan abun da ya tsere muku, domin sanda suka zo suka saba umarnin manzon Allah sun zo suna ɗiban ganima, ashe kafirai sun zagayo ta bayan dutse suka zo suka mamaye su, suka kore su. Tusiduna wala talwuna, suka famfara da gudu, dan abun da suka samu na ganiman ma'anan suka bar shi. Yan uwa musulmi, to Allah ke tunatar da su fa asabakum gamman, bakin ciki ya same ku na tarewa yaƙi, bi gammin da bakin ciki na abun da ma kuke ganin na ganiman ku same shi ba ta kuɓe. Likai la tazanu, don kar ku yi bakin ciki alama fata kun akan abun da ya tsere muku na ganima, wala ma asabakum, kar ku yi bakin ciki kan abun da ya same ku na karewan yaƙi, ku kuka ja kanku. Wallahu Allah khabirun, masani ne mai ba da labari bima ta'maluna da abun da kuke aikatawa. Sai ya ce
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
ya ce Na'am. Ya ce mana
يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم.
Na'am.
والله عليم بذات الصدور.
Ɗan uwa musulmi, lokacin tashin namu yayi, aya doguwa ce, za mu shiga lokacin da yawa. Don haka abinda muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro da nan da na ƙasan waje, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan, ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Akwai wanda ya aiko tambaya daga birnin Yamai, wato Malam Abdul Nasir, yana tambaya cewa mata ce idan ta ce mijinta ya mata abu, ya ce bayi da shi, to matan nan sai ta tsangume shi, dole ya nemo abin nan yayi. Wannan ba daidai bane tsakanin ma'aurata guda biyu. Ana son mata su zama masu haƙuri tsakaninsu da mijinsu. Kar mata ta tilasta miji, wato sai ya fita hayyacinsa ko kuma ya nemo bahi da shi. Ba a son wannan, ɗan uwa musulmi. Mata sai ku kula da irin wannan, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa wato mata wanda suke ƙarƙashinka, la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi. Shi miji kar a cutar da shi, kar mata su tilasta masa sai yayi abin da yafi ƙarfin sa, sannan kar a cutar da ita mata, a zauna a hali mafi kyawu. Allah yana ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Don haka Allah bai tilasta wa mace, ai namiji wanda yake zai kawo matan sau nawa, sai abin da Allah ya bata. Don haka ba daidai bane mace ta tilasta miji sai yayi mata dole. Wannan Allah subhanahu wataala bai yadda ba. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Sannan kuma akwai matar Alhaji Usmanu, wato Alabo, wato wanda ta rasu jiya, Allah Ubangiji ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna ita ce makomanta. Sannan akwai Malam Isa nan makocinmu, wanda shi kuma ya samu azidan na mota, ya samu kareya, amma an ɗora shi. To muna fata Allah Ubangiji ya bashi ƙarfi, Allah ya ɗora shi, Allah ya ɗora masa wannan kafa ta sa, Allah ya bashi lafiya. Muna roƙon Allah dukkan marasa lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka samu gama lafiya, Allah ka zauna da ƙasashen mu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.